الذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم، كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. ‘Yan uwa musulmi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku min afuwa ɗan fara ‘yan ɗan tsokaci da harshen Hausa kafin na je ga yaren da aka bani umarni na yi zance da shi, kuma bin umarnin shugabanni wajibi ne. Amma ɗan tsokaci ne, wataƙila sun ku in ba manta ba, cikin kwanaki 3 da na taho nan garin saboda gabatar da neman taimako na wajen naira miliyan 50 saboda ayyukan ƙungiya a wannan gari mai albarka. Na yi tsokaci cewa dukkanin al'umma ana buƙatar al'awamilul khamsa. Awamil su ne kamar ka ce factors guda biyar da suke tabbatar da mutane suwaye su. Da fata an gane ko? Na ce akwai al'amilu annasabi, al'amilu tarihi, al'amil lughawi, al'amilu ilmi, wal'amilu dini, wal'i'tiqadi. Waɗannan abu biyar suke fitar da, suke fayyace suwaye mutane. To ba zai magana kansu ba ne, mu ɗauki ɗaya daga ci al'amil lughawi, linguistic factor. Ƙarƙashin wannan, al'ummar da ke amfani da wani yare, wannan yaren na fayyace ko suwaye su, yana taimakawa wajen gina musu mustaqbal, domin thaqafarsu da ci gabansu da adabiyat ɗinsu, literatures ɗinsu misali, ana ake gane su. Me nake son ke gare shi ne?
A yarenmu na Hausa akan samu wasu mutane da suka yi fice wajen ja'irci da tallata fitsara da di'ara da batsala da shaidanci, sai ka ji an kira ɗaiɗaikunsu jarumi, jarumin fim ɗin nan. Kun san ana faɗin wannan? Sai a kalli ‘yan bala a Nollywood da kan da dukkan waɗannan wuda-wude na sharri, sai ce jarumin fim ɗin Kannywood. To ni ko a fahimta ta kalmar jarumi, har kai ma fahimta ka kenan, Bahaushe duk inda kai ci jarumi to yabo yake nufi. Babu inda kalmar jarumi ake itlaƙinta da Hausa ya zamanto ba yabo ake nufi ba. Sai dai idan isti'ara kawai kai saboda kai wasa. Da fata an gane ko? Haka kuma idan ka ce jaruntaka to abin yabo ne. Waɗanda ke tallata fasadi da rumma mata a fili da koyi da kafirai su ne jarumai? To wai me nake nufi ne? Abinda nake nufi, waɗannan bayin Allah malamai da suke ba dare ba rana, da suke karantar da addini, suna karantar da qala Allahu, qala Rasul, qala sahaba. Wasu an kashe su, wasu an ci zarafinsu, wasu an zana mu hoto na iskanci game da su akan sun tsaya kan gaskiya bi haqqin wastihqaqin, su ne jarumai. Waccan kalma an kai ta inda bai kamata ba, an zalunci kalma. Kun fahimci me so na ce? Kamar ka ji an ce aiwa ne kasuwa na garawa dan ya shiga malamai, bokaye fa ake nufi. To a ce malamai a nan an zalunci kalma a nan. Ina so in ce mutane irin su Sheikh Muhammad Kabiru Ibn Harun Al-Ghambawi da sauran ƴan uwa a tafiyar wannan ƙungiya mai albarka, duk inda malaman sunna suke, waɗannan su suka fi cancanta a kira su jarumai, wanda duk zai gaya maka Allah ya ce, annabi ya ce, ya tsorar da kai gabarin haram, ya kira ka zuwa ga halal. In kana da hankali, wannan mutumin shine jarumi. Ba kuma wai yana jira sai ka kira shi ba ne, ko ka sani ko baka sani ba, haka lamarin yake. Saboda haka an ɗauki kalma an kai ta inda ke ba mahallinta ba. Ku fahimci magana ta da kyau. Ɗazu inda kun ji rediyo BBC, za ku ji shugaban ƙungiya ɗan uwa mai girma a Sheikh Bilal Hafizullah ta'ala yana magana akan amincewar Ahlus sunna kan taka ma harkar shi an ci birki a Nigeria. Waye bai gamsu da wannan ba? In kana da imani, a taka ma fasadi birki, a hana shi, wannan awalu ma yajibu ne. Wanda zai fito wannan magana duniya ta ji, shi ya fi cancanta ka ci shi jarumi, ba sai ya bukaci ka ce masa ba. Wanda zai hana ka shan giya, ya tsoratar da ke sabon Allah, da zina da fasadi da iskanci, bi haƙƙin shi ne jarumi. To ina so in gaya muku a muƙaddima magana ta ga inda ya kamata kalma a kaita, ba a kaita unguwar da bai dace ba da ita. Kai ma in kana son ka zama jarumi, ka riƙe Allah, ka riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabatan al'umma, sai ka rayuwa mai kyau, mutuwa mai kyau, shiga kabari shiga mai kyau, fitowa fitowa mai kyau, hisabi hisabi mai kyau, ka samu kuma rana mai kyau don samun sakamako mai kyau, ranar da kyau ke kyau don shiga gidan kyau tare da shugaban masu kyau Annabi Muhammadu. ‘Yan uwa masu girma, muna gode wa Allah da ya azurta mu da imani da da'awa alkitabu sunna. Akan haka muke so mu rayu har mu mutu. Allah ka ba mu ikon wannan hali, ka sa mu rayuwa mai kyau, mu kuma tashi cikin kyakkyawan hali. This is an introduction to my topic of discussion tonight. My topic today being the 10th day of the month of Muharram, 1438 Hijri, in brackets the 11th day of the month of October 2016, CE and not AD. I have been saying that it is wrong to use the initials AD. It is an aberration. It is nomenclatural aberration. It's not AD. If I were to ask you, what do the initials AD mean? What will you tell me? After death.
But that is wrong. It is catastrophically wrong. You don't say after death. Because I ask you, who dies? After death. Who died there? Jesus. When I listen, وَمَا قَتَلُوهُ, bring the ayah.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
This is Quran Surah number 4, verse 157. Allah says, وَمَا قَتَلُوهُ, that is Mahal Shahid. وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ. They have neither killed him nor crucified him. So by the time you say after death, you are admitting that Jesus was killed. And that is a mistake. Okay, what is AD? AD means Anno Domini. Anno Domini is a Roman expression or in the year of our Lord. Neither this nor that is correct. Because the Lord here is January, and that is the name of demigod. So preferably, you use the expression CE Christian era or AC after Christ. But AD, throw it to the garbage. It's not yours. So I am saying, today is the 10th of Muharram, 1438, in bracket 11th of October 2016 CE, or AC and not AD. Leave it behind. My topic of discussion, I had wanted initially to leave the stage for my brother, Shaykh Muhammad Kabir, because I have been here for 2 days with you people, and I am proceeding to Cotonou tomorrow. I had wanted to leave him to take the stage, to have enough time to say enough. But since I have been asked to talk, I just intend to talk about 5 ahadith. Just 5. When I say just, I mean just. But before then, I will start with a hadith in Al-Bukhari and Muslim, the hadith of Abu Sa'id al-Khudri, radiyallahu an. The Prophet says, sallallahu alaihi wasallam, La tasubbu ashabi. Do not denigrate my companions. Do not character assassinate my companions. Do not abuse or insult them. فَوَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ لَوْ أَنَّ أَحَدَكُمْ أَنْفَقَ مِثْلَ أُحُدٍ ذَهَبًا مَا بَلَغَ مُدَّ أَحَدِهِمْ وَلَا نَصِيفَهُ. La ilaha illallah. Do not abuse. Do not denigrate. Do not character assassinate. Do not humiliate my Sahaba. By Allah, if one of you were to spend a worth of Uhud in terms of material or half of it, wouldn't have reached their position.
Allahu Akbar.
Kada ku zagi sahabbaina, mu yi abun biyu, wake da shinkafa, wake da shinkafa, shinkafa. Wallahi kada ku zagi sahabbaina, in ji Annabi Muhammad. Ya ce, na rantse da wanda rayuwa take hannunsa, inda ɗayanku zai ciyar da abin da ya kai girman dutsen Uhud wajen girma na kuɗi, wallahi ba zai kai ga samun mudu ɗaya na aikin alkhairinsu ba. Ko rabin haka. This is wonderful. Now we are living in a time where some people that are morally bankrupt, Lilliputians, satanically driven, abusing the Sahaba, denigrating the Sahaba, and you're quiet, you don't talk.
Do not abuse them. And listen, this hadith was said when something happened between Khalid ibn al-Walid and another Sahabi. I think Abu Musa al-Ash'ari. Khalid embraced Islam much later. Okay? Then a squabble took place. And the Prophet was warning Khalid, don't abuse my companion. Now the question is, was Khalid not a Sahabi? He was a Sahabi. But look at it. If he was a Sahabi and he was being warned, what about somebody who is nothing, nothing out of nothingness? We live in a time where the Shias, قَاتَلَهُمُ اللَّهُ أَنَّ يُفَكُونَ, made it a point of duty to descend on the Sahaba, abusing them, character assassinating them, denigrating them. It is the duty of those in governments to put a big stop to this nonsensical behavior, to this attitude. Otherwise, asa an ya'ummakum Allahu bi'adhabin min a'udhu billah. Allah's chastisement and punishment is likely to engulf the ummah. That is why I salute the effort of Kaduna government, also Katsina, and then we heard of Kano recently. A big stop must be put to this. This is nonsensicality. It's not Islam. It is Majusiya, Alamiya, Safawiyya. Care has to be taken. That is my first hadith. I told you 5 hadith. Because the saying of Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the best of everything. Ahlul hadithi hum ahlun nabiyyi wa in lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Ahlul hadithi tawilatun a'maruhum wa wujuhuhum bid'an nabiyyi munaddara. Those who read hadith, analyze hadith, criticize hadith, are the people of the Prophet, and their faces are illuminated. That is hadith number one. Saboda muhimmancin wannan saƙon in sake faɗi a yaren gida, Nabi ya ce kar ku zage sahabbaina. Wallahi kar ku zage su. Kar ku zage su. Me yasa ya wannan magana? Ya san za a samu wasu la'anannu, matsiyata, taɓarɓararru, wance kalallu, da malmalallu, shaidanu, waɗanda shaidan ya wanke musu hannu a ka su taɓa sabon sallallahu. Har wai a wannan zamani, la ilaha illallah, akwai masu kiran Aisha Indo ‘yar garbati, astaghfirullah, dan ku ji abin da suke yi. Indo ‘yar garbati, Allahu akbar. Saboda isgilanci, su kira Sayyidina Uthman mani, dan ku san me suke yi. A wannan ƙasar, ƙasar Annabi Muhammad, inda ake jihadi fudi, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku banna a bayan ƙasa. Na'am, iqra.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Do not ever commit transgression. Do not commit corruption on the face of the earth. After it has been purified, ask Allah, purifying your heart, because Allah's mercy is near to those who do goodness. Now we live in a society where you abuse Abu Bakr, la ilaha illallah, and Umar, and Uthman, all of the Sahaba, and you call the Ahl Sunnah takfiriyun. هل هناك تكفيرون أكثر منكم؟ كفرتم الصحابة. Akwai takfiri irin ka in shi'a? Waɗanda Allah ya ce ya yarda da su kuke kafirtawa. In mun kafirta ku da dalili ne. Ba ku da haƙƙi ku kira Ahlus sunna takfiriyun. Antum takfiriyun bi daraja al-ula. Li'annakum kaffartum a'la an-nas daraja ba'd al-anbiya. That is very important. And I warn you as Muslims. I warn you as parents, be very careful on your children.
The school they attend, the company they keep. The Englishman says, tell me who your friends are, and I'm going to tell you who you are. Tell me who your friends are, and I'm going to tell you who you are. إذا كنت في قوم فصاحب خيارهم ولا تصحب الأرض فتردى مع الردي عن المرء لا تسأل وصل عن قرينه فكل قرين بالمقارن إيش يقتدي. Otherwise, your children will be drawn to the cesspool of zina in the name of mut'ah. Abusing the Sahaba in the universities, in the tertiary institutions. And Allah will ask you in Quran Surah number 66, Ayah number 6, read it. Qu anfusakum wa ahlikum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Naam. This is a Quranic admonishment. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والوقت حجارة. قوا أنفسكم. Preserve yourself. Protect yourselves and your family, your kids, niece and kids, against going to the hellish life, which is born out of stones and people. How do you do that? By educating your children, by keeping an eagle's eye on your children, by being actually watchful on their children, how they socialize, how they behave. The hadith number one talks about the position of the Sahaba of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The great Imam, the great scholar Abu Zur'a al-Razi says, إِذَا رَأَيْتَ الرَّجُلَ يَنْتَقِصُ أَحَدًا مِنْ أَصْحَابِ مُحَمَّدٍ فَأَلَمْ أَنَّهُ زِنْدِيقٌ. If you see any man castigating any of the companions, you should know such a man is a munafiq, zindiq, hypocritical. And Ibn al-Manzur al-Ifriqi says, الزنديق هو الذي يخفي الكفر ويظهر الإيمان على لسانه. It's a man concealing disbelief, expressing iman verbally, but he's a dirty liar. You should be careful. We are living in a challenging time, and the time is rolling by by the day. That is my hadith number one. لا تصبوا أصحابي. And I told you, the A'imma then transmitted the hadith. Al-Imam al-Bukhari wa what? Wa Muslim. إذن الحديث متفق عليه. What is متفق عليه؟ قال العلماء كل حديث اتفق على تخريجه البخاري ومسلم عن طريق صحابي واحد. That is متفق عليه. That is my first hadith. The second hadith, the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam says, يُبْعَثُ كُلُّ عَبْدٍ عَلَى مَا مَاتَ عَلَيْهِ. Oh, listen, this is my second hadith. يُبْعَثُ كُلُّ عَبْدٍ عَلَى مَا مَاتَ عَلَيْهِ. Annabi ya ce kowaye, kowane mutum za a tashe shi ran tashin kiyama akan abin da ya mutu. If you die castigating the Sahaba, you will be resurrected on that very day as a castigating irresponsible Lilliputian on that very day. If you die consuming alcohol, la ilaha illallah, you are going to be resurrected consuming alcohol. If you die committing zina, fornication, adultery, you are definitely going to be resurrected committing zina on that very day. وَمَا أَدْرَاكَ مَا ذَلِكَ الدَّيْ يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
La ilaha illallah. It is a day La yanfa'u malun, wealth, that is mal, wealth, will not avail the possessor anything. Wala banun, no progenies and children. Illa man atallaha biqalbin salim, save such that approach Allah with purified heart and mind. And it is coming. You can see the Qiyamah is fast approaching. The signs of Qiyamah are all over the place. People breaking promises. Women going half naked on the street. Children disobeying their parents. People looking for knowledge for worldly things. Hypocrisy, character assassination, rampant cases of divorce and matrimonial discord. There are a lot of things to happen. That is the end time signs. So this hadith number 2, يُبْعَثُ كُلُّ عَبْدٍ عَلَى مَا مَاتَ عَلَيْهِ. The hadith is in Sahih Muslim. It is part of our culture. We give you hadith, we tell you the origin. Daga cikin tarbiyyarmu, kar ka ja mutane hadithi sai ka san ingancinsa. Saboda amana ne. Hadisi da yawa suna yawo. Ni na sha kiran hadishi ne ba hadisi ba ne. Hunaka hadithun wa hunaka hadishun wa iyyaka wal hadish alayka bil hadith. In ba haka ba sai ka koro abin da kwata-kwata ba shi da asali. Irin sunniyatul mu'min khairu min amalihi, wannan bai inganta ba, hadisi ba ne. Irin su ta'rifuni qabla an ta'buduni, mawdu'i ne ba shi da asali kwata-kwata. Irin su talabul ilm fi ala kulli muslimin, wannan ya inganta, amma wa muslima qarin bai inganta ba. We have to be extra careful. Mu mutane ne masu manhajiya, muna da tasfiya da tarbiyya. We have to purify and we have to preach. Mu ji tsoron iyarwa abin da bai tabbata ba, sai dai mu faɗa mu ce to bai inganta ba. Ihzaru anhu. Wafaqa Allahu al-jami' ila kulli al-khair. Hadithin mu na biyu, yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alayhi. Ya akhi al-karim, ala ma turidu an tub'atha yawm al-qiyamah? Is'al nafsak. Kowa ya tambayi kanshi akan me yake so ya mutu. Let me tell you. A Sheikh Nabil al-Awad, one of the great scholars of today, was preaching. He said there were three children from Saudi Arabia. They went to Bangkok in Thailand for enjoyment. They attended nightclub. Three Saudi Muslim children. They went to nightclub. As the dancing was going on, merrymaking going on, and the like, one of the children dropped dead. There. And I have been saying, I gave lectures in America, I said life is between DOB and DOD. And you are going to meet DDD. Yeah. Life is between DOB, the date of birth, and DOD, the date of death. And in the process, you will come across DDD, dropping down dead. That is not something. Or alternatively, you are going to meet GDD going down dead. Is it deniable? Is there any deniability here? Life is between DOB and DOD, and you're going to meet DDD. Now, as the dancing was taking place, the DDD met the boy, and he died. When he was dying, one of the remaining two children said to his brother, hey, come on, ta'al akhuna yamut, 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 ta'al. Yalla natla ilayhi عشان نشوف ماذا يحدث. They said to him, Ya fulan, qul la ilaha illa Allah. You know what he said? He said, أنا لا أقولها. زيدوني كأسا من كؤوس الخمور. La ilaha illallah. On that note, the boy dropped dead. He met his DOD from DOB. He was attacked by DDD. He dropped down dead. That marked the end of the merrymaking. The two children withdrew from the casino.
They were crying. They took the dead body back to home. Now tell me, the hadith says, يُبْعَثُ كُلُّ عَبْدٍ عَلَى مَا مَاتَ عَلَيْهِ. What do you think this boy? On Al-Qiyamah, La ilaha illallah. Allahumma inna na'udhu bika min khizi dunya wa adhab al-akhirah. This hadith is in Silsila Sayyid al-Albani, hadith number 289, the hadith of Jabir ibn Abdullah. Now I am saying, look at what you want to die on. The scholars of hadith have explained. Some are saying the meaning of the hadith, each and every man is going to be raised in his coffin. That's the meaning number one. Secondly, they say it refers to the martyrs who were killed in the field of Islamic jihad. With their blood, they will be resurrected with the blood flowing down. اللون لون الدم والريح ريح المسك. Some are saying the meaning of the hadith is concerning that man that was on a hajj on the back of his she camel, and he was off the camel, and the camel killed him. And the Rasulullah said, don't wash him, go and bury him. On Al-Qiyamah, yub'athu mulabbiya li'annahu mata mulabbiya. But generally, the hadith is one is going to live and wake up on Al-Qiyamah according to his deed. So Ibn Kathir says, Inna lillahi sunnatan tajri fi ibadihi anna man asha ala shay'in, na'am, inna man asha ala shay'in kabira ala zalika shay' wa mata alayhi. The ulama are even saying, man shabba ala shay'in shaba alayhi. Man shabba, wanda ya girma akan wani abu, to sai farin gemu ma akai. Man shabba ala shay'in shaba alayhi wa mata alayhi. طيب، هذا الرجل شب على الدعوة، شب على عمل الخير، شب على أعمال الإسعاف مثلا. نرجو من الله تعالى أن يشيب على ذلك ويموت على ذلك. اختر لنفسك ماذا تريد. That is the meaning. So they are saying the hadith applies to whatever you do. You are a da'iyah, you do that inshallah ta'ala, if you have purity of intention. In trying to explain this, they quoted ayah number 21 in surah number 45.
I don't know the verse, know the chapter there.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات. اقرأ.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات
نعم.
سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون.
نعم. Again, quote ayah number 35 in surah number 68.
نعم.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون.
نعم. Allahu Akbar. The first ayah is Surah Al-Jathiyah, Surah number 45, ayah number 21. أَمْ حَسِبَ الَّذِينَ اجْتَرَحُوا السَّيِّئَاتِ. Those who have been committing bad, bad things, sayyat. Because ijtarahu ay iktasabu. Are we going to make them like the good people? Sawa'an ma'yumatuhum. The same thing, their lives and dying and they sa'a ma yahkumun. It is so evil the way they judge. They are being judgmental wrongly. Similarly, in the ayah he quoted, Surah Al-Qalam, Surah number 68, ayah number 35. أَفَنَجْعَلُ الْمُسْلِمِينَ كَالْمُجْرِمِينَ مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ. Do we make the criminals as the pious people? It is evil, your judgment. So the ulama are saying this hadith is explained by this verse. The way you live is going to determine your final determination.
We ask Allah the Almighty to live as good Muslims, good Ahlul Sunnah, and meet Allah as good people. Do we say Amin? Allahumma Amin. That is my second hadith. Annabi ya ce duk wanda ko kuma kowane irin bawa wallahi za a tashe shi ne kan abin da ya rayu kai. Da haka ya mu ƴan uwa, musamman a wannan gari da muka zo kudancin Najeriya, wasu mu sun zo neman abinci ne, an zo kasuwanci, wasu kila karatu, almajirai ƴan uwanmu kuma an zo karantar da addini. Kowa ya riƙe abin da ya san daidai. Abun bakin ciki ne a ce ana ganin ka da matan arna kana yawo da su. Jiya mun yi magana jiya. Mutum ya zauna da ‘yar arna a gari su yi ciki ko ta yi ciki a haihu, wai ya ɗauki yaro ya kai shi arewa ai masa bille na shegantaka, wai a dole bahaushe ne ɗan misali. Haza zul ka zalunci bille wallahi al'azim. Saboda haka yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alai. Every servant of Allah will be raised, will be resurrected based on his actions in this world. Choose for yourself. My third hadith says, the ulama are saying before this, Inna ahla salahi fi dunya hum ahlul falahi fil akhirah. Ahlul salah, ahlul falah. Ahlul fujur fi dunya, ahlul thubur. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا. So أهل الفجور here will be أهل الثبور there. أهل الصلاح here will be أهل الفلاح هناك. Salah means purity, God consciousness, piety, God consciousness coming to Allah near. So if you maintain salah, you are going to have falah. Look at it. Salah, falah. If you maintain fujur, a'udhu billah, what is fujur? Wrongdoing, transgression of Allah's limits, you will get constant condemnation. That is thubur. So as you live, you shall die. That is why it is very important to be reading the Quran constantly. Allah. If your tongue read the Quran constantly, Allah will never ever deny you reading it when you are breathing your last. You should be saying La ilaha illallah constantly. There are chances of having this word mentioned when you are breathing your last. Come to masjid punctually and pray congregationally. You will see the better results when you are living this world. Give zakat as it shall be given. Obey your parents. Seek the knowledge of Sunnah. If that is your number one business, wallahi, you will be among those people that Allah will be saying lahu to them, will be saying to them, Inna hadha kana lakum jazan wa kana sa'yukum. Read the ayah.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Allahu Akbar. Wouldn't you like to be amongst the people that Allah will be saying to them, Inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura? Allah will be saying to the pious ones, this is indeed a recompense, a reward for you. Your deed has been something worthy of being thanked. You will like that. If Allah thanks me, I don't need anybody's thanking any longer. All right? That is my hadith number what? Hadith number what? The first one talked about what? I ask. La tasubbu. Who is the habit of the hadith? That is my method. If I talk, I ask. The first hadith, who related it? Among the Sahaba, Abu Sa'id al-Khudri. The status of hadith? Status. Muttafaqun alayhi. Alright? Beautiful. The hadith was concerning whom? Khalid. Aha. And I have said the hadith in the light of what is happening today. So be careful about Shiism.
Be very careful. Number two, يبعث كل عبد على إيش? Who is the Sahaba? Jabir. Status of the hadith? Status. Authentic, beautiful. Either authentic or sound. My next hadith is خصلتان لا تجتمعان في منافقين. خصلتان لا تجتمعان في منافقين. حسن السمت وفقه في دين. Manzon Allah Annabi Muhammad ya ce tadodi guda biyu, halayen ƙwarai guda biyu ba a samun su game da munafiki. Husnul samti wa fiqhun fi din. What is husnul samt? Attitudinal purity. Attitudinal purity. You are purified character-wise. You are attitudinally good person. You maintain diligence. You maintain humility. You are level-headed. You are patient. You are accommodating. You are understanding. You are resourceful. You are accessible. You are not arrogant, pompous, hydra-headed, stone-headed. If you are a leader, you give listening ear to the people. That is husn al-samt. A munafiq cannot have this one. Because hypocrisy is a dirt in the heart. It removes this from your heart. A'udhu billahi minan nifaq. Innal munafiqina
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
la ilaha illallah. Surah number 4, ayah number 45. Innal munafiqina fi dharki lasfali minan nar walan tajida lahum nasira. The hypocrite will be in the what? Deepermost part of the hellfire. You will never ever get any help for them. So be careful nifaq. Mu kiyaye munafinci. Sannan ku sani innan nifaqa nifaqani. Innan nifaqa ala darbayn. Hunaka nifaqun amali wa hunaka nifaqun aqdi ko i'tiqadi. Akwai abin da muke kira doctrinal hypocrisy and social hypocrisy. Both are bad. I'll give you an example. If you're looking the hand of a lady in a marriage, your friends, you are competing with your friends. And you tell your friends, hey, my friend, just go and look for her hand in marriage. I am withdrawing. Only for you to go and tell the parent, hey, the guy is poor. Don't give him. This is nifaq. Of what category? Social, amali. That is not as dangerous as the first one. The first one is nifaqun i'tiqadi. Somebody is counseling disbelief in his heart. But verbally, in his sugar-coated utterances, he pretends to be a true believer. This kind of nifaq is what Allah says, وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
This is in Baqarah, Surah number 2. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا نَحْنُ مُؤْمِنُونَ نَحْنُ مَعَكُمْ آمَنَّا بِرَسُولِ اللَّهِ يَا أَبَا بَكْرٍ الصِّدِّيقِ يَا خَلِيفَةَ مُنَافِقُونَ مُنَافِقُونَ مُذَبْذَبُونَ. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا verbally, by articulation, but inwardly they are as dangerous as a poisonous cobra. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا If they meet the believers, they say we believe. Okay? But وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ When they withdraw to their satanic compatriot, قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ, hey, we are with you.
Innama nahnu, we are only jesting, playing. We are not serious. That is munafiqun. So the Shia are munafiqun of the first category. They conceal disbelief. They are pretentious. They pretend to be believers. So be careful. Khaslatani, go to the hadith. La tajtami'ani ala man? Munafiq. Two good behavior, good attitude cannot be obtained with the munafiqun. Attitudinal purity, I said it, and seeking for knowledge. A munafiq doesn't have time to read the Quran. If he reads it, it's just verbal, it's not inward reading. Don't like munafiq. Does not care to know the story of the Sahaba. Does not know fiqh al-Islami. A munafiq doesn't have time because he is busy with nifaq in his heart. To lie, to character assassinate, to castigate, and then to fabricate. So ina jan hankalinmu kan karanta hadisi, mu kiyaye munafinci. Mu kiyaye munafinci. Wallahi shekaran jiya ina karanta fatawar Sheikh Ibn Uthaymeen, Allah ji kamala, yake cewa duk mutumin da in aka kira sallah yake jin wani irin kasala ta ba gaira ba dalili, wata hamma ta ƙarya bai san inda ta fito ba hammar, ya ce to wallahi ko da nafila ne ka tome kanka kana da munafinci. I was frightened. Wallahi na tsorata. Mala ya ce ko da nafila ne. Ce to dalilinsa wa idza qamu ila salati qamu
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
la ilaha illallah, la ilaha illallah, mudhabbabin.
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
محل الشاهد من الآية وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا.
يذكرون الله إلا قليلا.
The hypocrites, when they wake up to stand to pray, they stand in an awkward situation of lukewarm attitude, dragging their feet. All right? Because of kasala. So he is saying, even if it is a nafila, optional prayer, supererogative prayer, you have this attitude, then you have something concerning nifaq in your heart. You need an aqidah panel beating. You need an iman overhauling. Otherwise, you will be drawn into the cesspool of Jahannam. وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ ذَلِكَ. So, khaslatani, take it again. لا تجتمعان في من؟ منافق. منافق. حسن الصمت وفقه في الدين. The hadith is in Sahih, hadith 278. Albani says the hadith is sahih بمجموع طرقه. When they say this, they mean some part of it is criticized. But there is hadith sahih munjabir. Sahihun لغيره لا لذاته. It can be worked with. That is my third hadith. Because of time factor, the fourth hadith or the third hadith, is it the fourth or third? The fourth. Says, تعلموا من أنصابكم ما تصلون به أرحامكم فإن صلة الرحم محبة في الأهل ومثرات في المال ومنسأة في الأثر. This hadith, Imam Ahmad reported it in Musnad, hadith number 8855. Al-Hakim in Mustadrak, hadith number 7283.
At-Tabarani in Al-Awsat. You know what? Al-Awsat, Al-Kabir and Al-Saghir. Hadith number 8308. Also Ibn Abi Dunya in his book, Makarim al-Akhlaq, Hadith number 252. كلهم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. Albani declares the hadith sahih in Silsila, hadith 277. Listen. The Prophet said, تعلموا من أنصابكم ما تصلون به أرحامكم. Go and seek the knowledge of your genealogical system so that you maintain your blood contact intact. فإن صلة الرحم محبة للأهل, because maintaining your relationship brings love in the family. مثرة في المال, it increases your wealth. ومنسأة في الأثر, it makes your life blessed. This hadith is encouraged by the hadith of Anas in Bukhari and Muslim. He says, من سره أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. الحديث يقوي بعضه إيش؟ بعضا. The hadith says, go and seek the knowledge of your genealogy. Because Allah has created man in two ways. Allah says in ayah number 54, Surah number 25, وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ بَشَرًا.
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
Naam. It is Allah that created man, okay, from water. Allah shi mutum daga ruwa, ya yi shi mai dangantaka ta fuskar jini da kuma sarakuta. Kaga ya ce jini. Sai manzo Allah ya ce ku je ku nemi sanin danginku. Eh, wani kanin babana ne, wani kanin uwata ne, wani nawa ne kaza, don ku sada zumuntarku. Yace domin sada zumunta kan ƙara soyayya cikin iyali, yakan haɓaka arzikin mutum, yakan kawo jinkiri a ajali. Wannan hadisin kun ji inda ya fito, yayi kama kuma da hadisin Anas cikin Bukhari da Muslim, muttafaqun alai, inda shugaban halitta farin jakada babba ɗan Abdullahi ya ce sallallahu alaihi wasallam, wanda duk yake so a haɓaka arzikinsa, ajalinsa ma a yi masa jinkiri, to ga abin da za ka yi, fal yasil rahimahu. Wannan fata mece ce? Fa'u taqib, allamu lil amr, fal yasil, allamu majzum lil amr, ya sada zumuntansa. Tun da yake haka ne kuwa muna sada zumunta? Duk ɗan adam an yi shi na dangantaka ta fuskar jini da kuma sarakuta. I am saying this because a lot of people who live here in the West, they come here to look for money, mashallah. You see somebody in Lagos for donkey years without going to the home base. Somebody for 3 months, for a year. I don't know what is happening. Some people told me in New York last July, they say, Wallahi Sheikh, some of us have spent 20 years in America without going to Africa. I said, what are you doing here? Looking for dollars? You are wasting your time. Believe you me. Living here, looking for dollar, for naira, whatever. What are you doing? فَهَلْ أَسَيْتُمْ إِن تَوَلَّيْتُمْ أَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ؟
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟
Subhanallah al-Azim. Will you like, listen. فَهَلْ أَسَيْتُمْ,
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
will you like to tarry on the face of the land and break and sever your blood relationship? Such are those that have earned Allah's anger. These are the ones that have earned Allah's condemnation, Allah's wrath. فَأَصَمَّهُمْ وَأَعْمَى أَبْصَارَهُمْ. He has blocked their ears and hearing, and their sight is also removed.
So I told him, you have no reason. I am also telling all of us, you have no reason living in Lagos. Your parent, you don't even go to them. Not even a single phone call. Wata masifar ita ce, to ai mala wallahi in naje gida ba ni da kuɗin da zan ba su. Wai me yasa sada zumunta ta koma sai da kuɗi na yau? Shi wanda ke zaune a birni yana ganin ba shi da kuɗi. Su ma na ƙauye suna kwaɗayin kuɗin. Sace haka ya zo ya tashi kamas kamas figigi figaga ba ko kunya bai ba mu ba. To ya zama da wannan masifan ne? Mu mun taso muna yara ana cewa zumunta na take. To yanzu ta koma aljihu take. In ba ka da shi magana ta ƙare. Allah kuwa shi yasa muna ɗabi'u na gari da muka ba su, na faɗe su aurare da yawa. Yanzu barin tambaye ku, na sha tambaya. Cikin ku matasa banda masu farin gemu irina, banda ku. Shin duk cikin ku wanda ya san ciyayya ya daga hannu?
Gani.
Banda kai, ai kana da farin gemu. Kai baka ci.
Amma dai ni ganin ka ne ai.
Banda kai, banda mai girma sakatare. Wanda ya san ciyayya ya daga hannu. Kai kana da farin gemu ne? To shikenan barin tambaye ka cikin matasan mai ciyayya? Ba kuma abin da ka ji sun faɗa ka ce na ɗauko ba misali. Mecece ciyayya? Madalla. Ciyayya is a beautiful and good Hausa practices of the neighborhood bring their bowls of food, the dinner, the whatever, especially the dinner. They eat it congregationally in Jama'ah jointly, isn't it? Next person, next house, who couldn't provide will eat, mashallah. That is ciyayya. This used to take place in the villages. Is this good attitude taking place today? Right. A lokacin ciyayya, mu yara ƙanana a lokacin mukan zauna har mu jira suɗi. Kun san suɗi? Yau ina suɗi? Manya sun suɗe suɗin. Halaye ne na kirki babu su a yau. Mutum in zai yi tafiya wallahi haɗuwa ake lokacin cin abinci a ce ai wani ya tafiya to gidansa aka yi masa buhun dawa, buhun shinkafa. Yau babu wannan. Babu. I am saying this hadith. Ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi what? Arhamakum to the end of it. Babu. Babu. Musamman gidan liman, karku ce mala ya so kanshi ne, wallahi gaskiya ya faɗa. Da mun san abin da ke faruwa ne. Ai malam mama wannan ba, ai in liman ya canza riga, wayyo Allah ya shiga uku, wallahi da khala salasa. Sa ce me malam hadda kai? Kun ga hatta akwai karin magana na Hausawa wanda yake cin mutunci. Zaka ji an ce ai na malam ta malam ba ta wuce amin, wallahi zagi ne. Allah kuwa. Domin abin da suke gaya maka kai malam ba kawai ne kawai, taka amin ne. Kai ka ɗauka raha suke, wallahi ya fi ƙarfin raha. Muke zaluntar kanmu da kanmu. Wannan ai mata irin ta malamai ce, mai kafa amalkaɗi kamar lauje, ya ce ita malamai. Cin mutunci ne. Yanzu Allah ya fata malam hadda ke a wannan mota, eh hadda mu sai mun hau insha Allah ta'ala. Wani irin jafa'i ne wannan ya jama'a. Yawanci mutane kifayen rijiya ne, ku je ƙasashen duniya, wallahi da naje babban masallacin Kuwait a wani taro da suka kira gwamnatin Kuwait shekaru kusan 10, 2008. Abinda Amerika ke cewa wow, nan na ga wow. Kaga masallacin? Zaka ɗauka fa da shugaban ƙasa ne. Liman motar da yake shiga wallahi sai ka tona kafin san mai shiga. Ya kware da gaske. Na je Bangladesh birnin Dhaka, za ga hafizin Qur'ani, amma idan ka ga kettle da yake kiwo baya buƙatar talauci, baya buƙatar yunwa. Akwai wanda ya tambaye ni amma kai ce malam tun da ka zo ka ji Sudais ya yi rafkano a sallah, nace me kake nufi? Kusan me kake nufi? Wai na tambaya ta ne. Tun da ka zo malam ka ji Sudais sai nace ai ya koshi ai. Ba shi da matsala. Kamar da ni yake.
Ya san ni ban ƙoshin mutum misali. Ina da matsala. To sai ka kamar raha ne, lakin huwa waqi'. Jafa'i, jafa'i, jafa'i. Idan malamin ka bai koshi ba, bai wadata ba, me zai faru? In sun je neman kwangila kuma ku zage su. Eh? Har da malam nema, to ba zai nema ba. Shi yasa kamar da na faɗa jiya, wato wallahi ne ina murna a ce tafiyar ƙungiya a yanzu a daina ma roƙon mutane, a ci gaba da wadatuwa da kai. Magana ta ƙare. Li'anna man madda yadahu la yamuddu rijlahu. He who extend his hand to be given cannot extend his leg to walk freely, as they say. That is very important. Tashi ai sana'a, ai noma, ai shuka, ai komai da komai. Mu ke da ƙasar noma a ƙasar nan. Ba mai ake sha ba. Kar mu zama masu arzikin barima an yanka saniya domin ka kaje juji kana tsintsintar kashe. Ayu rizqin haza. Ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum. Sada zumunta, there is happiness in the family, it increases the wealth, and it makes your life span to be prolonged and elongated. My last hadith. My last hadith. Okay, this hadith is also sahih. I have mentioned how it is taken. And the last hadith that I'm going to tell you, hadith number 5, is the hadith of Abu Qatada al-Ansari. The Prophet ﷺ says, Ya ayyuhan nasu ibta'u anfusakum min Allahi mimma lillahi. Look at the hadith. Ya ayyuhan nas, listen to the hadith. How I wish, as I was reading the hadith, you are trying to memorize and cram the hadith. That is my methodology. If I talk, I want you to memorize what I'm saying. It says, Ya ayyuhan nasu ibta'u anfusakum min Allahi mimma lillah. Fa in bakhila ahadukum an yu'tiya malahu lin-nasi falyabda' bi nafsihi وليتصدق على نفسه فليأكل وليكتسي مما رزقه الله عز وجل. The hadith is in Silsila Sahiha, hadith number 277. This of what? Abu Qatada. Translation. O ye people, buy yourself from Allah through Allah's wealth. Annabi na cewa ku sai kanku daga Allah da kuɗin Allah ɗin. Hadisi tabbatacce? Ku sayi kanku daga Allah da kuɗin Allah ɗin. Sai ce me? Wanda ya hana ba mutane dukiyarsa. He who withdraws his wealth from people does not give sadaqah, does not give the needy, the indigent, the masakin. He holds, let him give himself sadaqah by eating from his own resources and clothing himself from the same sources. What is the meaning? It tells you, you buy yourself, try and save yourself from the anger of Allah, His condemnation, His wrath, by giving your money. If the masjid needs lighting, give it to the masjid. If the jama'ah needs an appeal fund to build a mosque, to build a school, to have a hospital, something important, to help the media outfit, for example, you have the money, don't withdraw. That is the message. This reminds me of another hadith in Bukhari and Muslim, where the Prophet ﷺ says, Ya nisa al-muslimati la tahqiranna jaratun li jaratiha walau firsana shati. Ya ku matan musulmi, kada mace ta ji kunya ba ‘yar uwanta taimako ko da gwargwadon ɓantorin kofatan tinkiya ne. Ko da ɓantorin kofatan tinkiya ne a cikin Bukhari Muslim. It tells you, do not belittle what is good. Give it.
A cup of water, give it to people. ولا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى بأخيك بوجه what? طلق. أي نعم. Doing goodness is inclusive, not exclusive. Inclusivity and not exclusivity. That is important. These are the five ahadith that I have intended to analyze, and I don't want to speak longer than necessary. Waɗannan su ne hadisan da ne magana a kansu. Ku yi maza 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 maza, ku sayi kanku, ku fanshi kanku daga dukiyar Allah kuma dan Allah ɗin. Sai aka ce wanda ba shi da hali, in ma ba za ka ba mutane ba, to kai makanka sadaka. To inda mutane ke wahala gane hadisi, to me ma'anar yi maka sadaka? Sai malamai suka ce, ai kai bawan Allah ne, tunda yayi ka dan ka bauta masa ne, to kar ka yi makanka rowa na ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, dan ka ji ƙarfi ka bauta ma Allah. Ka dubi hikimar hadisin kenan, idan ka hana ma wasu, sannan kai makanka rowa saboda lukudi. Ka san akwai wannan mutane. Laraba suna cewa al-insanu min khawfil faqri fil faqr. Mutum saboda tsoron talauci na cikin talauci, yana da miliyan 10, yana tsoron ya kashe kare talauci. To ya abin ke yake tsoron ya faru yana cikin sa kenan yanzu na misali. Shine suke cewa al-insanu min khawfil faqri fil faqri halan. To ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, litataqawwa, dan ka bauta ma Allah. Shine ma'anan hadisin a faɗaɗe. Waɗannan abin da hadisan suka kunsa kenan a dunkule, a cure, a mulmule, a wuri guda. Finally, let me again tell you. Jazakumullah khair. Okay. Let me tell you, as Muslims, we have to learn Islam well, preach Islam well. In trying to preach Islam well, you need to be armed with the knowledge of Quran and Sunnah, and you should know the language of transaction in a locality, locally, continentally, globally, in any lily in the world. That is why I, for one, right now, am trying to make sure my French language is perfected. Because around Nigeria, there are places that we call Francophone countries. I was in Benin Republic, Cotonou, some years back, 10 years back. They asked me to deliver a lecture in the university in French language. وأنا مسكين فيها. لا أستطيع. But now I'm trying to learn the language. Because I do believe we are surrounded by the Francophone countries, talking about Benin Republic, Togo, Cameroon, Chad, Niger, Cote d'Ivoire. I'm talking about the neighbors, immediate neighbors. لأن من تعلم لغة قوم أمن إيش؟ مكرهم، أمن مكرا أو أمن من مكر، كلاهما يعني يجوز. That is my advice. The young people, be careful. Control your eyes. Women are going half nakedly, be careful. Young people especially, do not allow yourself as political thugs for political brigandage. There are some political prostitutes. They give money in order to play on your intelligence. Be careful. Go for your studies. Learn, study. Respect your parents. Maintain the sunnah. Come and pray congregationally, punctually, immediately. Finally, get married as soon as possible. Get married as soon as possible. Wallahi al-azim. The earlier you get married, the better the chances of bringing up your children in good time. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.